Ka sa kyamara ka tallata su Atiku, ka tallata su Atiku. Wannan ba wannan kana da lokaci, ba ƙauyanci bane, ba rashin aikin yi bane. Sai wanda ya zo yake tattauna kan sunnan manzon Allah dan ya faɗi matsayinta, musulmi su waye su san meye matsayinta, shine bai da aikin yi ko? Amma yau wani malami ɗan social media ya ce wai tattauna akan wannan matsala wai ɓata lokaci. Matsalan da a kanta har waɗansu na ƙyaman bin wasu sallah, matsalan da a kanta har waɗansu na ƙyaman bin wani sallah ko masa sallama, kai matsalan a kanta akwai waɗanda an fitar da su masallaci ma ta window saboda su Kwankwaso. Ita kan kana da dama ka sa kyamara ka tattauna a kayi, wannan kan kana da lokaci, wannan ba ƙauyanci bane, ba ɓata lokaci bane. Rashin aikin yin ka yasa kowace matsala ta taso bata ma da alaka da addini, ka zo kana ka sa kyamara kana tattauna akai, kana ɓata wa ɗalibanka lokaci, kana ɓata ɗalibanka lokaci. Ka zama ɗan jarida, ka sani ko baka sani ba. Wallahi tallahi ina maka nasiha da wannan ra'ayi naka ba inda zaka je, kuma wallahi mutuncinka zai zube. Kai gyara, wallahi ka gyara. Ka san shi yana da wani matsala, shine ka san matsalarsa, yana da nau'i na takabburanci. In ya tsaya akan matsala ko daidai ne ko ba daidai ne ba, baya dawowa. Wannan shine babban cutarsa. Wani ce a ni na san shi, na ce maka wannan ita ce babban cutarsa, baya gyara kuskurensa. Wallahi baya gyarawa, shine matsalarsa. Kuma wannan shine zai masa matsala wurin Allah ran tashin kiyama. Kai kuskure a nuna maka kace kai ra'ayinka shine daidai kawai, tai babu. Manzo Allah da kansa da ake masa wahayi, me Allah ce masa? Wa shawuruhum fil amri. Wallahi muna ja maka kunne, in baka bari ba wallahi za mu fito fili mu yaƙe ka. Kuma wallahi muna yaƙan ka, wallahi ka gama, wallahi ka gama. Ka ruba maka kanka asiri kawai. Dan kai baka tattauna matsala ba shikenan mu ba za mu tattauna ta ba. Dan kai ka fi karkata ga aikin jarida maimakon aikin malanta, sai mu biye maka. Kai ba mu zarge ka ba akan abin da kake yi, kai za ka zarge mu? Kai ba mu wautar da kai ba, kai za ka wautar da mu? Akwai matsalolin da sama da shekara 20 waɗanda a lokacin suna da wayo, suna da hankali, suna da idraki, sun san hukuncin wannan matsalolin. Wanda yau ko da wani malami ya zo ya yi magana, sai dai su kalle shi kawai, ba za su yi jijiyan wuya ba, ba za su ɗaga hankali ba, abun ba zai zo musu baƙo ba. Saboda me? An karantar da su. Saboda me? An karantar da su. To amma yau waɗansu malaman TikTok, malaman social media, wadda ba a san su ba sai ta darajan social media. Da babu social media ko a garinsu ko a jihansu, wala ba da kidan yasu cikin malamai ba. Yau su ne suke ganin cewa abin kyama ne wai a tsaya ana tattaunawa akan wata sunna da waɗansu suka yi watsi da ita, ko suka yi jifa da ita, ko suka yi banza da ita, ko ma suka hana a yi. Wai yau in ka zo ka tattauna kanta wai baka da aikin yi ne. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah karɓa mu da wannan mummunan tunani na ƙauyanci, na hauka, na rashin wayewa a addini. Shin akwai wata matsala ta addini wa hada kace wai ta wai karama ce, wai bata lokaci ne? Allah wadda rana kai lalace. Matsalan da har manzo Allah ya faɗe ta a hadisinsa bai manta da ita ba, duk irin hidimar da yake gabansa, shine shugaba a harkan duniya da na addini, shine limami yake bada sallah, shine alƙali, shine komanda, shine mai sulhu, shine mai warware dukkan matsaloli da ke. Amma duk wannan bai shigaltar da shi ba, sai da ya magana akan wannan matsalan ya faɗi hukuncinta. Amma yau wani malami ɗan social media ya ce wai tattauna akan wannan matsala wai ɓata lokaci. Matsalan da a kanta har waɗansu na ƙyaman bin wasu sallah, matsalan da a kanta har waɗansu na ƙyaman bin wani sallah ko masa sallama, kai matsalan a kanta akwai waɗanda an fitar da su masallaci ma ta window saboda su Kwankwaso. Ita kan kana da dama ka sa kyamara Ka tattauna a kayi wannan kan kana da lokaci. Wannan ba ƙauyanci ba ne, ba ɓata lokaci ba ne. Ka sa kyamara ka tallata su Atiku, ka tallata su Atiku, wannan kana da lokaci, ba ƙauyanci ba ne, ba rashin aikin yi ba ne. Sai wanda ya zo yake tattauna kan sunnan manzon Allah dan ya faɗi matsayinta, musulmi su waye su san meye matsayinta, shine bai da aikin yi ko? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan magana ta bata mun rai wallahi. Wallahi inda almajiriya ne, wallahi na masa bulala 40, wallahi na masa. Ko ɗana ne, wallahi na masa bulala 40 dan ya dawo cikin hankali, don ya daina wannan maganar banza, wannan katobara din da yake wallahi. Wato kenan yanzu a bar mutane a duhu, kada a karantar da su, kada a gaya musu matsayin manzon Allah a kai, kada a tsaya musu matsayin musulunci a kai, ɓata lokaci ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma wannan wai na da shi ahli sunna ne. Shi waɗannan wai me suka mai da sunna ne kan ne? Shin sunna takan ɗauki wani ɓangare ta bar wani ɓangare? Musulunci sunna takan mai da hankali a wani guri ta yi banza da wani abu na addini wadda manzo Allah bai batta ba sai da ya tattauna. Sahabbai sai da suka yi tattauna, tabi'i, malaman fiqh ma ba a bar su ba, su Imamu Malik, Imamu Shafi, duk sai da suka tattauna kan waɗannan matsaloli, har ma suka yi saɓani akai, har kowa yana kawo dalilinsa. Su kan suna da lokaci, kai baka da lokaci ko? Amma kana da lokacin magana kan siyasa ko? Kana da lokacin magana kan yan bandit ko? Kana magana kan shugabannin siyasa da siyasa, duk kana da shi. Kuma komai da ya taso, komai da alaka da addini, sai ka zare idanu ka zo ka yi magana. Ka zama ɗan jarida. Ɗan jarida ma mara aikin yi, wanda komai sai ya yi magana a kai, ko abin da bai da muhimmanci sai ya sa kyamara. Kuma yanzu kai ne kake kalubalantar mu cewa wai mun ɗauko abu mara muhimmanci. Wai saɓanin malamai, rikicin malamai akan abin da ya shafi ɗora hannun dama kan hagu kan maganar rawani, wai rikicin malamai, shi ba ruwansa. Eh, shi ba ruwansa. Eh, to shi ai ba malami ba ne, shi yasa ya ba da amsa, ya ce rikicin malamai, shi ba malami ba ne, shi ɗan jarida ne. Ya cire kansa, kuma Allah ya cire shi. Allah ya cire shi. Wallahi mu kashi kashi in manzo Allah ya magana akan sa, wallahi sai mun yi. Majina in manzo Allah ya magana akan ta, wallahi sai mun yi. Tasono tasono, wallahi in manzo Allah ya magana akan sai faɗi hukuncin sa, sai mun yi. Hamma hamma in manzo Allah ya magana akan ta faɗi hukuncin, sai mun yi. Gyatsa gyatsa wadan ka ci abinci kake yi, wallahi manzo Allah ya magana akan ta, sai mun yi. Shakuwa shakuwa, wallahi manzo Allah ya magana akan ta, sai mun yi. Mu ba mu da aikin da ya wuce wannan. Wallahi mu ba mu da aikin da ya wuce wannan. Sai mun faɗi hukuncinsa a addinance, a sunnance. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Sai mun yi. Ni na ɗauka irin wannan banzan ra'ayin yanzu an wuce shi. Ka san da akwai waɗansu malamai a Masar wadda an yi su, abin da suke cewa, ku kuna ɓata kanku lokaci, kuna ɓata wa al'umma lokaci. Wai ku zo kuna magana akan abin da ya shafi jilsatul istiraha, ku zo kuna magana akan adadin raka'a na tarawihi ko na tahajjudi ko na ɗora dama hannun dama kan hagu. Ba ku da aikin yi ne? Ga kafirai suna yaƙan mu. Kai ka ce manzo Allah kafirai ba su yaƙe shi ba, sai magana a kansu. Kai ka ce sahabbai ba su yi faɗa da kafirai ba, suka dinga futuhat har suka yi magana a kai. Wallahi duk me wannan ra'ayin so yake yi sunnoni na musulunci da abubuwa a su mutu. Don ba tattauna kansu me suke yi? Wallahi mutuwa suke. Wallahi mutuwa suke.
Duk matsalar da ba a tattauna ta, wallahi mutuwa take yi. Kuma dubbai za su mutu ba santa ba. To ra'ayin waɗancan ne ya yi tasiribi, ya yi tasassuli, ya shigo cikin irin waɗanda ba samu malaman suna sun karantar da su ba. Shi ya shigo cikinsu, ko da saninsu, ko ba da saninsu ba, ko da jahilci, ko da ɗibganci, ko da rashin fahimta, shi ya shigo cikinsu. Amma wala ba za ka taɓa jin malamin sunna na Allah ya ce ga wata matsala da matsala yi magana a kanta ya ce ba ta da muhimmanci ba. Malamin sunna baya haka. Wallahi tala malamin sunna baya haka. Don baka san me za ka yi Allah ya gafarta maka ba, baka san me za ka yi Allah ya kai ka aljanna ba, baka san kankanta abin da za ka yi Allah ya fushi da kai kai ka wuta ba. Sai sa malaman sunna komai yana da muhimmanci a wurinsu. Amma yau malaman social media wai fitowa suke suna iya irin wannan magana. To yanzu kenan duk waɗannan abubuwa ƙanana a wurinsu da suke ganin ƙanana ne, sai a rufe su, case close, shi kenan sai a daina. Sai mu koma kawai abu mafi muhimmanci, maganar zaɓe, maganar siyasa, maganar 'yan takara, maganar rikicin Falasɗinu. Ko ba haka ba ne? Mai ta yi kullum, mai ta yin wannan. Kai, to ni ka san ni nake tunani, wai waɗannan wai wurin wasu kai karatu ne kan ne? Ni kullum tambayan fa nake nan, wai waye malaman su ne suka cusa musu wannan mummunan tunanin? Su waye malaman su? Malami mai iddiyayin sunna ya ce ga wani abu wai bai kai a tsaya ana magana kai ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sahabi ya ce wallahi hatta kashi sai da manzo Allah ya koya mana yadda ake yin sa, kashi. Kuma hadisai da yawa akai kashi sai da manzo Allah ya magana kai, da yadda ake yin sa, da yadda ake shiga bayan gida, da kafan ma da zaka shiga, da wacce zaka fito, da addu'an da zaka yi. To yau sai wani ya zo ya saba manzon Allah akai, ya koyar da abin da ba shi manzon Allah ya koyar bai koyar da wasu adab daban mukhalifa lis sunna. Da Allah in kai malamin suna kai shiru, ba za ka ce kai malam ƙarya kake yi ba, ka saba ma sunnan manzon Allah. Ga yadda manzon Allah ya koyar da yadda za a yi kashi, ga yadda manzon Allah ya koyar da yadda za a yi bayan gida, sai kai shiru ka ce bai da muhimmanci. To me mai muhimmanci a wurinka? Wallahi duk wanda bai bautan Allah ba zai bautan shedan. Duk wanda bai tattauna akan matsalar musulunci ba zai tattauna, ya yi ta tattauna akan matsalar siyasa. Zai ta yi, zai ta yi. In baka yi sammakon masallaci ba, ai ka yi sammakon kasuwa. Ko gane ba ne? In baka yi sammakon masallaci ba, baka yi sammakon zuwa wajen makaranta ba, ka yi sammakon zuwa kasuwa. Ka yi. Kuma da mai sammakon zuwa makaranta, da mai sammakon zuwa masallaci, da mai sammakon zuwa kasuwa, wanne fi albarka da alheri? To haka ne ga malamin da yake tattauna kan al'amura na duniya, wasu ma na hayaniya, wani ma bai ma shafe shi ba, wani ma bai ma shafe shi ba, shine ke bata lokaci ga abubuwa na addini. Mutane sun jahilta, an ƙi karantar da mutane. Yanzu kuna gaba matsala ce ta wadda idan juma'a ta dace da ranar idi, ko na babban sallah ko na sallan azumi, sai mutum ya je ya sallaci sallan idi, to me hukuncin juma'a kansa? Wallahi mutane da yawa ba sani ba, sai bayan kwanan nan sai na samu wani babban malami ɗariƙa yana cewa wai Idris ya zo da sabon abu, ba sani ba. Sama da shekara 30 ba na tattauna kan wannan matsala. Yanzu ku yanzu sabo ne a wurin ku wannan? Da yanzu su ce a Kano sabo ne a wurin su, tunda malamai su ba su gaya musu sabo ne. Su sabo ne. In ka je Kaduna ma su a wurin su sabo ne. Su sabo ne. To ilimi yana littafi, ba karantar ba. In shekara miliyan sau miliyan da kai a duniya, in ba karantar da kai ba, za ka sani? To waɗannan ɗibgaggun malaman abin da suke kira kenan yanzu. A bar matsalan a littafi, kar a gaya mutane hukuncinta. Kuma ma balle wannan matsalolin da muke tattauna a kansu sun zama current issue. Al'amura ne wadda a yanzu suke faruwa.
A zamaninmu suke faruwa, mutum ya ɗora hannun dama akan hagun, a harare shi, a cire liman. Wallahi wani daga Saudi Arabia ɗazun nan ya yi kusan awa guda yana mun magana, yana magana da ni daga Saudi Arabia. Ɗan Jos ne, ɗan Jos ne. Wallahi kai, ba na son tattauna matsalar, saboda ni duk abin da ya shafi tonon asiri ban cika son yinsa ba, kuma ina kunyan ɗan wadda aka yi magana a kansa har nan ya zo. Sai ga manzon Allah ya ce Ikrima dai zo, ku kame bakinku da magana kan babansa Abu Jahal. Ikrima, Abu Jahal ya ci darajar wane ne? Ɗansa. Ya ci darajar ɗansa, ɗansa sahabi ne. Da ya samu labarin zuwan manzo Allah a Makka an yi fatahu, gudu yayi har ya hau jirgi. Ya ga abin da ya guda ɗin shi ya je tarar, ya dawo zai musulunta. Amma saboda wallahi sai yasa akwai wadda ni ba dan darajar ɗansa ba, wallahi da kun ji wasu maganganu a baki da wasu kurakurai da yayi waɗanda sai dai mu ce kawai Allah ya gafarta masa. Allah ya dai mu ce Allah ya gafarta masa kawai. Wallahi. Amma wallahi ina da yaƙini 100%, billahi allazi la ilaha huwa, wannan abin da ya tafi da su lahira kuskure ne. Wallahi tallahi kuskure ne. Don ya saba wa duk malaman sunna na duniya. Duk malaman sunna na duniya ya saba musu akan matsala. Amma ba za mu ambace shi ba, amma wannan kurakuran muna gyara shi, muna gyarawa. Ba a barin kuskure kan kowa ya yi shi, amma za a iya masa kara a ƙi ambatonsa. Ana iya masa kara, wannan shi ne. Saboda hakan nan maganan ka ce wai ɓata lokaci ne, rashin yin aikin yi ne, wallahi kai ne baka da aikin yi. Wallahi tallahi kai ne. Rashin aikin yin ka yasa kowace matsala ta taso bata ma da alaka da addini. Ka zo kana ka sake mara kana tattauna akai, kana ɓata wa ɗalibanka lokaci. Kana ɓata ɗalibanka lokaci, ka zama ɗan jarida, ka sani ko baka sani ba. Ka sani ko baka sani ba. Mun zuma maka idanu. Kuma mu ne yanzu da muke ƙoƙarin karantar da sunnan manzon Allah don mu farfado da ita, mu wayar da kan mutane su san matsayinta, hukuncinta a musulunci. Kuma mu ne yanzu ka ɗauke mu ba mu da aikin yi, ba mu san abin da muke ba ko? Mu ne ka ɗauke mu haka. Wallahi tallahi ina maka nasiha da wannan ra'ayi naka ba inda zaka je, kuma wallahi mutuncinka zai zube. Kai gyara, wallahi ka gyara. Kai yanzu ka dubi masu sauraron ka a shekara ɗaya kawai da rabi zuwa yanzu, in kai mai tunani ne kana da hankali, ka auna ka gani, raguwa suka yi ko karuwa suka yi? Ka ai kafi mu sani, ka duba shafinka, ka ga da followers naka wanda suke bin ka akan shafin nawa ne? Eh,
Kwanaki mabiyansa daga sassan kowa bori yake.
mabiyansa daga sassan duniya, Kowa sai da har mutanen Nijar, har mutanen Nijar.
Wannan shafin ɗan bid'a akan ya bar shiga wannan shafin bayan kowane ahlus sunna ya watsi, shi ya fito ya bayyana.
Ka san shi yana da wani matsala shine, ka san matsalarsa yana da nau'i na takabburanci. In ya tsaya akan matsala ko daidai ne ko ba daidai ne ba, baya dawowa. Wannan shine babban cutarsa.
A lokacin
Wani ce a ni na san shi, a nace maka wannan ita ce babban cutarsa, baya gyara kuskurensa. Wallahi baya gyarawa, shine matsalarsa. Kuma wannan shine zai masa matsala wurin Allah ran tashin kiyama. Kai kuskure a nuna maka kace kai ra'ayinka shine daidai kawai, kai babu. Manzo Allah da kansa da ake masa wahayi, me Allah ce masa? Wa shawuruhum fil amri. Domin in ko zaka yi shawara, to dole wata rana zaka bar ra'ayinka ka ɗauki na wani, don dirama shine sadid, shine dirama ala sawab. Wallahi wannan magana ta bata mun rai wallahi. Wallahi kaman in fasa wayana da naga yana wannan magana. Wallahi kaman fasa wayata. Wallahi kaman fasa ta.
Na ce wai to wai wannan wani sako yake isarwa ma al'umma ne kan da wannan magana? Wace sako yake isarwa? Yana so ya nuna cewa shi ɗin nan mai sassauci ne, ko yana so ya nuna mutane shi rajulun thaqafi, yana da sakafa islamiyya, yana da sakafa da'awiyya? Na ce wani sako yake isarwa ne? Ko mu ne masu karantar da suna matsala ɗaya bayan ɗaya yake so ya discourage ɗinmu, ya kashe mana gwiwa? Na rasa wani sako yake so isar. In kai baka da lokaci, ka bar mai lokaci mana, kar ka kashe masa gwiwa. In kai a wurinka al'amari ne kaɗan, ka bar mu da muka ɗauki sunnan matsala ta fi komai, ta fi rayuwanmu, ta fi iyayenmu, ta fi ‘yan uwanmu, ta fi mana kowa a duniya, ka bar mu mu karantar. Da Allah kar ka mana interference a cikin wannan. Wallahi muna ja maka kunne, in baka bari ba, wallahi za mu fito fili mu yaƙe ka. Kuma wallahi muna yaƙan ka, wallahi ka gama, wallahi ka gama. Ka rufa maka kanka asiri kawai, ka rufa maka kanka asiri. Wallahi mu sunnan manzon Allah red line ne, jan layi ne tsakaninmu da kowa. Billahi allazi la ilaha, ko ka sani ko baka sani ba, jan layi ne. Duk wanda ya taba ta, mu taba shi, ko mun shahararsa, kuma ko mun wautarsa, ko mun kidafunancinsa, kuma ko mun tsufarsa, ko ya fi shaidan tsufa, wala sai mun taba shi. Wannan ita ce, wallahi jan layi ne, ba ma bari a ƙetara shi. Sunna wala jan layi ne, it's a red line, ba wanda a crossing ɗinsa wala mu ƙyale shi, babu. Da haka ka shiga taitayinka. In kai baka da lokaci, mu muna da lokaci. We have more time, we have enough time da za mu discussion akan waɗannan issues ɗin, kuma mu fitar da hukunce-hukuncensu ma al'umma. Wanda ya so ya aikata ya dai san hukuncin abun. Amma wallahi baka isa ka hana mu ba, wallahi baka isa ba. Tunda ka ce kai baka da lokaci, ka je baka da lokaci, mu muna da lokaci. Duk wata matsalar da matsala ya tattauna a kanta, ya faɗi hukuncinta, wallahi in mun santa sai mun faɗa. In ba mu sani ba, shikenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. In ba mu sani ba, shikenan. Kuma in baka sani ba, ba za ka maka da laifin wannan abun ba, ba za ka maka baka sani ba. Amma mun sani, ka kashe mana gwiwa. Kuma wannan ra'ayin kusan ra'ayi ne na yan bid'a ma. Wallahi tallahi ra'ayin yan bid'a ne, su ɗauki wani abu a musulunci wai kankani ne, wai ɓata lokaci ne ma ana magana a kansa. Wallahi ra'ayin yan bid'a ne. Kun san me yasa ya zama ra'ayinsu? Suna bata da muhimmanci a wurinsu, suna bata da muhimmanci. Shi ne kawo haka. Rashin muhimmancin maganan manzon Allah, rashin muhimmancin aikin manzon Allah, rashin muhimmancin maganan manzon Allah shi kawo musu suke ganin akwai wani abu kankani da babba, ko mai muhimmanci ko mara muhimmanci. Amma sabon manzon Allah alal ra'as wal aini. In manzon Allah ya faɗi magana, Allah, in dai manzon Allah ya faɗi magana, Allah sukan bata muhimmanci. Sai yasa Allah ya ɗaukaka su saboda sun ɗaukaka maganar manzon Allah. Sai yasa Allah ya ba su daraja saboda sun darajanta maganar manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi magana da bakinsa har ya aikata, sahabbai su koyi da shi. Yau a wurinka bai da muhimmanci, wai kana cewa ya ɓata lokaci ne, har kana cewa wai ni kun taɓa gani na yi magana a kai? To ba taɓa gani ba sai me? So what? Ba taɓa gani kai magana sai me? Gyama kamiya kai me? Kai gishiri ne ko magi ne ko albasa ne kamiya? Kai waye ne kan ne wai? Dan kai baka tattauna matsala ba, shikenan mu ba mu tattauna ta ba? Dan kai ka fi karkata ga aikin jarida maimakon aikin malanta, sai mu biye maka? Kai ba mu zarge ka ba akan abin da kake yi, kai za ka zarge mu? Kai ba mu wautar da kai ba, kai za ka wautar da mu? Kai ba mu ce baka da aikin yi ba, mu ne zaka ce ba mu da aikin yi? Mu musamman ma ni, billahi alladhi la ilaha, akwai lokacin da saboda wasu ayyukan da nake yi nakan kai azhar ban karya ba. Kai, billahi alladhi, yau sai da na kai ƙarfe 2 ban sa komai a bakina ba tun safe. Hidiman wannan addini ne da musulunci. Wallahi tallahi ina ƙarya Allah na je da kai ƙarfe, ba kuma azumi nake yi ba, sai da kai ƙarfe 2 ban sa komai a bakina ba. Kuma kai ne kai ce ba mu da aikin yi? To ga mana mai aikin ka kai.
Ka sa manyan shaddan riguna, ka sa a bayan motanka kana yawon kwaram, shine aikin yi? Ka je gidan hajiya yau, ka je wajen Alhaji wancan, kai ne mai aikin yi? Yau an sa wannan riga mai aska, gobe an sa wannan, yau an sa wannan zana, kai duk rayuwanka a jin daɗin duniya kwambo, shikenan kai ne mai aikin yi. Wato mu da kake garma da yar wannan yar riga da yar hula riyal 1 ne, wato ne mu bamu da aikin yi ko? Kai ka sani inda waɗannan abubuwan suna burge ni, wallahi in ka sa ɗaya dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100, wallahi dan sa 100. Kuma ba wanda zai ɗinka mun, ni zan ɗinka ma kaina. Dan ni ba su ne a gabana ba, ni wala ma ɗauki su a bakin komai ba. Ni na san farko na ƙasa, ƙarshe na ƙasa, to me abu, me kuma duniya? Eh, duniya. Na gaya muku wani sahabin manzo Allah da ladda na zo sai da na yi kuka a nan saboda tsaban tausayi. Wallahi sai yasa tarihin wannan bawan Allah ban cika karanta yau, duk lokacin da na zo karanta shi wallahi sai hawaye ya zubo mini. Musulunta fa yi fa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.